Tambaya: akwai wasu manyan malaman addinin Musulunci guda biyu daga arewacin Najeriya da suka taɓa aiko da saƙon jinjina da yabon ban girma zuwa ga Nura M Inuwa akan ya ci gaba da waƙoƙinsa kamar yadda ya saba yi, domin ba kalamul ƙabihi a cikin waƙoƙinsa. Ana buƙatar sunayen mutanen. Assalamu alaikum masu sauraronmu. A yau wannan tambayar muke so masoya masu bibiyar Nura M Inuwa da ku amsa mana wannan tambayoyi domin me? Domin mu ƙara tabbatarwa da a kodayaushe kuna tare da Nura M Inuwa kuma kuna bin dukkan waƴansu abubuwa da suka shafe shi da waƴanda suka faru da waƴanda ma sun daɗe da faruwa. To masu sauraro, don haka muna so mu ga wane ne a cikin ku wanda zai iya amsa mana wannan tambayar. Sannan kuma akwai tambayoyi da za su dinga zo muku lokaci bayan lokaci insha Allah a dangane da waƙoƙin Nura M Inuwa da abubuwan da suka shafi Nura M Inuwa na rayuwarsa gabaki ɗaya. Mun gode masu sauraron mu, kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Insha Allahu za ku ci gaba da samun abubuwan da suka shafi Nura M Inuwa. Sannan kuma kada ku fa manta, za ku iya tura wannan bidiyon zuwa sassa-sassa na sada zumunta domin nunawa ko tunatar da masoya Nura M Inuwa domin su ma su ba da amsarsu a kan wannan tambaya. Mu kasance da ku a cikin shiri na gaba domin ƙara jin wata tambaya da ta shafi Nura M Inuwa. Kafin mu sallama masu sauraro, za mu so ku shaƙata da wannan waƙar.
Zana bawa mai sona dukkanin kula ta soyayya, dan na sani matar mutum za ta zama kabarinsa.
Zana bawa mai sona dukkanin kula ta soyayya, dan na sani matar mutum za ta zama kabarinsa.
So halitta ne cikin zuciya yake zaune, da ya riƙe ruhin ka sai kai zaton mafarki ne. Ba ruwansa da kyan sufa ko kwa wane ɗan wane, dafinsa cuta ne. Zan kare duka haƙƙi na so don gujewa zafinsa.
Zana bawa mai sona dukkanin kula ta soyayya,
Dan na sani matar mutum za ta zama kabarinsa.
Zuciya da jiki na bar maka silar ina son ka. Rayuwa ta do ina yin ta ne a domin ka. Kunnuwa na sun yi sabo da jin kalamanka. Ka bani zobenka, girman ka ya kai dole na kame na ce da kai cansa.
Rai yana ta barazanar za ya bar ni in ba ke. Rayuwa na tsara dukkan kular da zan yi da ke. Ko ina cuta da zarar na ganki na warke. Na baki so ki riƙe. Dukkan yawan motsin da zan san ki ne yake rassa.
Ciwo.